Ruɗin Duniya, littafi na 10. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kyama. Littafin Ruɗin Duniya. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda su kaɗai ne soyayyarta, babu abin da take wa biyayya sama da kuɗi. Tana buƙatan kuɗi matuƙa a rayuwarta. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Sai da Alhajin ya juyo yana kallon ta, dan har ya kai bakin toilet ɗin ya buɗe mata ƙofa, sai ya juyo ya gabata biyo shi ba. Nan ya hange ta tsaye, idanuwanta na kallon wajen gadon shi. Sai ce, "Baby, taho mana, me kika tsiyaye?" Da sauri ta dawo cikin hayyacinta tana wayan cewa ta ɗauke kanta tana kallon sa. Sai ta saki wani malalacin murmushi wanda iyakacin shi saman labbanta. Har wani sanja tafiya ta yi wajen ƙarisowa wajen shi, tana wani rangwada kamar ma za ta karye da karereya. Lokaci ɗaya kuwa ta janye hankalin shi, sai washe baki yake yi. Ya kama mata hannuwa suka shiga toilet ɗin, ya haɗa mata komai na ruwa, sai kai mata cafka yake yi saboda ganin har ta cire kaya a gaban shi. Ya kasa jurewa ya soma ƙoƙarin shige mata yana shafe ta ta ko'ina. But sai ta hana shi, ta nuna masa ya yi haƙuri ta yi wanka, yanzu za ta fito. Komai nata nashi ne, sai yadda ma ya yi da ita. Da ƙyar ta ture shi waje ta rufe ƙofa, nan fa hankalinsa ya dawo, ita kuma hankalinta ya dawo kan kuɗi da ta gani. Lokaci ɗaya ta waro fararen idanuwanta waje tana washe baki, a fili ta furta, "Wayyo Allahna. Kakata ta yanke saƙa, da alama na zo gidan kuɗi, wayyo daɗi." Ta ƙare magana tana facal-facal da ruwa cikin farin ciki, sai kuwa ta dakata tana sakin ƙayataccen murmushinta mai kyau, yayin da ta saki wani huci tana cizon labban ƙasan bakinta, a ranta kuma tana tunanin yadda za a yi ta wanke mutumin son ranta. Allah ya sa ma mai sakin hannu ne shi. Addu'ar da take kenan, yo ko ba mai sakin hannu bane, ai dole sai na wanke shi. Me yasa ma ba zan sace kuɗin ba kawai in gudu? Ta furta tana wulla idanuwanta zuwa ƙofa. Shiru tai tana tunani, sai kuma ta tamke bakinta tana sakin killer smile da ita kaɗai ta san ma'anar shi. Yes, hakan za a yi. Sil dai ta furta tana ɗaukar soso ta soma goga sabulu cikin farin ciki a fuskarta. Wanka ta yi ta fito ɗaure da tawul da ta gani a rataye a toilet ɗin, sai dai tana fitowa idanuwanta suka faɗa kan gado, but babu jakar kuɗi. Tuni ya kwashe kayan shi ya adana. Tsaki ta ja tsaban takaici tana nan tsaye ta ji motsin shi zai shigo, sai ta yi saurin nufan dressing mirror tana zama. Yana shigowa ya hange ta zaune, sai ya taho wajenta, baki a washe yana cewa, "Baby, ga abinci na kawo miki." Murmushi ta yi masa tana kallon sa da cewa, "Okay, bari in shirya sai in fito." "No baby, kin ga yadda kika yi kyau kuwa a haka? Wallahi na rikice, bana jin ma zan iya jira har ma wani lokaci. A hannu nake baby, ki gane mana." Sai saka hannuwa ya ɗago ta yana haɗa ta da jikinsa tare da kai mata sumba cikin ƙwarewa yana sake cewa, "Mu je a haka, ki ci abincin a hannu, a hannu nake baby. Zan fi jin daɗin ganin ki a haka." Murmushin yaƙe ta yi tana kawar da kai saboda yadda ta ga yana lashe ta kamar maye. Da alama ma mayen ne wannan, ba zai taɓa ɗaga mata ƙafa ba. A ranta ta ce, "Banza kawai, mutum ko fasali." But babu ma yadda ta iya, haka dai ta bi shi a haka har suka wuce cikin falon. A saman cinyoyinsa ya ijiye ta, ya hana ta yin komai, sai shi da kanshi yake mata. Abincin ma a baki ya bata, sai shafa ta yake kamar zai cinye ta. Tun daga wajen wasan ya soma canzawa. Ita kanta Arab sakin jiki ta yi sosai ta jiyar da shi daɗi. Ai kuwa ta sha ihu sosai, sai sambatu yake mata. Tun tana jin daɗin abun har ta gaji, tsaban yaƙi ya ƙyale ta. Gashi ya yi mata girma da yawa. Sai can da dare ya tsara sannan ya haƙura da ita. Daga nan barci ya ɗauke shi kamar ƙasa. Tsaki kawai ta ja ta miƙe ta shige toilet ta yi wanka, don ma ba za ta iya zama da najasa a haka ba. Alwala ta yi ta rama salloli da ake binta, sannan ta soma neman inda za ta samu kuɗin shi. Ta tabbata idan ta gani sai dai ya neme ta kawai a daren nan ya rasa, guduwa za ta yi. But duk neman da ta yi bata samu damar gani ba. Da alama ya rufe su a cikin durowa ne kuma ya ɓoye keys ɗin. Duk ta duba bata samu ba, dole ma ta koma ta kwanta. Da asuba ya sake samun ta, sai da ma suka ƙara yi, ta gane mutumin shegen maye ne, baya gajiya, ko kwana za su yi suna yi ba zai gaji ba. Duk da ita ma ɗin ƙwaruwa ce a harkar, amma san ma shi mutum ne bai yi mata ba kwata-kwata, ballantana ma har ta ji tana enjoying. Ga shegen girma da yake da shi, ga nauyi in har ya ɗale samanta, shi yasa duk ya biya dame ta. Amma haka nan ta haƙura take biye mishi suna shan love.
Saboda ko a ranar sai da ma ya tura mata ₦100,000 account, sai murna take yi kamar ma za ta haɗe shi don daɗi. Shi kuwa murmushi ya ce, "Ai wannan ma kaɗan ne baby, in har ma za ki kasance da ni a duk sanda nake so. Ban taɓa jin daɗin mace kamar yadda nake jin ki ba baby, gaskiya ke ta musamman ce. Zan so mu kasance a koyaushe domin zumarki yana ruɗa ni. Baki da matsala da kuɗi baby, ko nawa ne zan kashe miki." Daɗi ne ya ratsa ta, sai ta sake shigewa jikinsa cike da kisa ta ce, "Na gode yallaɓai, gaskiya na ji daɗin samun ka ni ma alhajina. Ni bana da damuwa idan ma har zaka sakar min kuɗi, ko me ma zan yi maka, ba zan taɓa guje maka ba. Ka saka a ranka ni Arab taka ce, sai yadda kai da ni ya Alhaji." Sai ta ja sunan kamar ma ta sha yaji, tana kai harshenta saman bakinsa tana tsotsa tana lashewa har zuwa saman hancin shi, inda ta tafukan hannuwanta ke lalla tana ta ɗan abun nan ta tallafe fuskan shi tana shafawa, tana zuwa da hannunta har zuwa wasu, tana mishi salo dai da zarazaran kumatun hannuwanta da wasu abubuwa waɗanda ga su nan dai ga su can, sai abubuwa ake ta yi da abubuwa duka ake ta haɗawa ake aikatawa da abubuwa. Ai kuwa kamar ta tsokano shi nan ya sake ƙanƙame ta yana lalubewa cike da tsantsan sha'awa. "Baby, baby, zaki kashe ni don daɗi. Wayyo, ke ta musamman ce, ki faɗi duk abin da kike so, ni kuma a shirye nake da in yi miki baby na. Wayyo Allah, zan yi miki duk abin da kike so, kar ki guje ni." Sai da ta haɗe bakin su waje ɗaya ta tsotse shi son ranta before ma ta ɗago tana kallon sa. Cikin farin ciki ta ce, "Allah ko Alhaji na?" "Eh mana, faɗi min duk abin da kike so zan yi miki in bai fi ƙarfi na ba." Waltai da idanuwa cikin salon son burge shi ta ce, "Alhaji, so nake ka siya min mota saboda shine kawai kaɗai burina yanzu." "Mota kaɗai? Mota kawai shine damuwarki?" Murmushi ta yi masa tana kaɗa mishi kai tare da lumshe mishi idanuwa. "Kin samu. Ba za ki koma gida ba sai da motanki. Zan sa a zaɓa miki mai kyau mai tsada, ko kuma za mu je ki zaɓa da kanki." Wani irin ihun murna ta saki tana ƙanƙame shi, ta hau mishi kishin ta ko'ina. Nan fa wasan ya sauya, lokaci ɗaya ta soma shayar da shi madarar soyayyarta mai tsananin garɗi da tsayawa a rai. A ranan wuni suka yi shayar da junansu daɗi, ko nan da can ba sa fita. Da yake shi ma alhajin babu inda zai je yau, haka suka wuni yin abu guda ɗaya. Tabbas ya tabbatar Arab 'yar duniya ce kuma gogaggiya ce a wannan fanni. Har manna kansa yake yi a tsaban shauƙi da yake shiga. Yana mamakin ƙaramar yarinya kamar wannan ta san kan harka, yanda za ta tafiyar da mutum cikin salonta mai tsayawa a rai. Sun sha soyayya a ranar, ko rabuwa na minti ɗaya ba sa iya yi sai idan abinci za su ci. Washe gari ma haka suka ɗaura suna manne da juna. Sai da yamma ne ma ya fita saboda akwai inda zai je, but kamar ya shekara saboda yadda Arab ɗin ta tsaya mishi a rai. Ta san kan lagon namiji wanda idan har ta kama mutum to zai yi wuya ma ya manta ta, daɗinta ya wuce misali. Ta san yadda za ta iya tafiyar da namiji irin su Arab ne, idan aka same su a yawon duniya to matan waɗannan mutane sun bunu, domin babu wani namijin da zai iya rabuwa da su sai idan ma an haɗa da addu'o'i. Lokaci ɗaya ta rikitar da tsoho, ta fitar da shi hayyacin shi, domin ba abun da ta bar shi ya rasa, duk wani jin daɗi, duk wani lungu da saƙo, duk wani salo, ga ƙamshi, ga laushi, ga ko ina nata ya haɗu. Haka yake ta zuba mata wasu kuɗaɗe a account ɗin a lokacin, kuma ya ce ta shirya su je ta zaɓi motan da take buƙata. Ai kuwa suka fita tare ta darzo na miliyan 6 sabuwa fil. Kasancewar ta ce mishi bata iya mota ba, sai ya ce mata zai koya mata idan har ma za ta zauna da shi. Sai dai kuma ba zai yiwu ba, dole ta ce mishi tana buƙatar komawa gida ko don jarabawanta da za ta yi wannan Monday ɗin. Ya ce ba ta da matsala, yana da hanyar da zai sa a yi mata, idan ma tana son kwalin SSCE ɗin ne zai sama mata. Murmushi kawai ta ce no, ya bar shi kawai, but za ta zauna sai ta yi mishi ko da 2 weeks ne ma. Bai so hakan ba, amma yadda ta nuna mishi suna tare a koyaushe shi yasa ma ya haƙura zai batta ta koma nan da 2 weeks ɗin sai ta dawo. A gida kuwa har ɗar innan bata ji ba da Arab ɗin ta kira ta ta sanar mata da halin da ake ciki. Sai bayan sati 2 za ta dawo a kai. Bare yadda ma ta tura musu kuɗi gaba ɗayansu sun ruɗe, sai murna suke an tura musu wasu manyan kuɗaɗe. Baba ne kawai da yake ta faɗa daga ƙarshe haka nan ya yi shiru tun da dai babu yadda zai yi, ba za a ji maganarsa ba ko da ma ya yi. Sai dai shiriya kawai da yake nema musu a wurin mahaliccinmu. Amma abun yana damun shi matuƙa a rai, babu yanda ya iya ne. Inna ta gama mallake shi, ba zai taɓa iya magana ba. Arab kuwa na can Abuja an tare.
An tare a wajen Alhaji. Kullum da soyayyar da suke yi, gashi har an fara koya mata mota kuma tana ganewa a hankali. Kullum da dare sai sun fita da Alhaji yawon shaƙatawa. A can ma sai da mata sake yin wani saurayin. Ana gobe za ta tafi suka shiga supermarket da Alhajin ya dinga kashe mata kuɗi kamar hauka. Kaf 'yan gidansu sai da ta yi musu sayayya matuƙa. Alhajin ya soma fita saboda kiran shi da aka dinga yi a waya akan yana amsawa yana fita yana amsawa. Ita ma kuma tana tsaye wurin da ake ƙirga musu kaya, wayanta a hannu tana latsawa, long sleeve da jeans ne sanye a jikinta, sai flat Thomas a kafafuwanta. Toms a kafafuwanta. Gashin jikinta kuma gashinta cikin ponytail. Maganar da mai ƙirga mata kayan yayi ne yasa ta ɗago kanta tana kallon sa, sai ta ce, "Har ka gama?" "Yes, madam." "Okay." Ta miƙa masa ATM card ɗin Alhajin ta ce, "Cire a ciki." Yana ƙoƙarin amsa ne sai ya faɗi ƙasa, shi yasa ta duka don ta ɗauka. Daidai kan wasu fararen ƙafafuwa da suke cikin black flat shoes suka sauka, inda shi kuma ya a take ba tare da saninsa ba, saboda already ma ya taka kafansa ne a ɗaya zai ajiye. ATM ɗin ya shige ya taka kafan. Ya taka ATM ɗin. Kafafuwan ta bi da kallo saboda tsananin kyawun da suka yi mata, har ta so shagaltuwa a kai tare da tunanin ya mamallakin kafafuwan zai kasance. Gaskiya Allah ya yi halitta. Ɗagowa ta yi da zummar ta yi mishi magana ya ɗaga mata, domin dai da alama bai san ma ya taka ba. Sai karab idanuwanta suka haɗe da na Dr. Aliyu. Kallon kallo suka yi wa juna saboda dukkaninsu sun gane fuskokin juna. Da sauri ta janye idanuwanta saboda irin kallon da yake sakar mata. San ma ba ta ƙaunar haɗa idanuwa da shi, musamman ma yadda idanuwan nasa suka kasance wasu iri ga su kalan brown. Sai ta ɗan yatsa ni fuska tana cije baki da cewa, "Excuse me, ka ɗaga kafar ka zan ɗauki ATM." Bai ce komai ba ya matsar da kafar yana bin ƙasan da kallo. Ita kuwa tuni ta sake dukawa ta ɗauka ta bawa mutumin. Sai ta kawar da kai bata sake kallon inda Aliyu yake ba. Shi kuwa yana tsaye shi ma riƙe da kwandon da ya yi sayayya a ciki. Fuskarsa babu walwala, shi ma bai sake bi ta kanta ba. Sai dai a ran shi mamakin ganinta a nan ɗin yake yi. But mamakinsa ya ƙare a sanda Alhaji Bashir ya zo wajenta yana kiranta da baby, yana tambayar ta. Ta gama ne su tafi? Yana jin amsar da take bashi sai ya taɓe baki a ransa ya ce, "No wonder, ai ba abun mamaki ba ne dan na ga karuwa a nan." Sai ya ja dogon tsaki yana ɗaura kwandon kayan shi ganin sun matsa daga inda ma suke. Arab tana jin sai ya ambace ta da karuwa har sai da mata juyo ta dube shi. Hakan yasa suka haɗa idanuwa ya ɓalla mata harara. Fuskarsa babu ko ɗigon fara'a. Kasa ramawa ta yi domin dai abun ma mamaki ya bata. Lallai wannan mutumin, ta furta a labbanta ba tare da ta san ma zai fito fili ba. Alhaji Bashir da ya ji kamar ma ta yi magana sai ya ce, "Baby, are you talking to me?" "No, ba da kai nake yi ba," ta furta tana sakar mishi wani murmushi. Cewa ya su tafi. Sannan ta bi bayan shi suka fice, ma'aikatan na kwashe musu kaya domin kai musu mota. Aliyu kuwa da harara ya raka su yana sake haɗe rai, ji yake yayi sake tsanar yarinyar har ya shiga ransa. Ga ta dai ‘yar ƙarama amma ta ɓata rayuwarta gaba ɗaya, har mamaki yake yi wasu irin iyaye ne ma da su. Wasu irin iyaye ne ma da su da har ma suka bar ƙaramar yarinyar nan tana yawon karuwanci. Anya kuwa Nafi'u ya san ‘yar gidan waye aura? Da alama har ‘yan uwan nata ma duk halinsu ɗaya don ma ba su yi kama da mutanen ƙwarai ba. Tsaki kawai ya kuma ja cike da takaici a ransa, shi dai har ga Allah ba zai iya auren ‘yar gidan karuwai ba. Nafi'u ba shi da wata hujjar da zai iya auren Firdausi ko da ita ba karuwa ba ce, but a gidansu ba ta gari ne, kuma kowa zai riƙa mata irin wannan kallon. Yana ga kawai da kyawu ne ya ribace shi har ma ya aure ta am. Kayansa ne ya ɗauka ya fice bayan ya biya kuɗinsa. Yana fita kuwa ya hange su a cikin mota sai dariya suke. A gaban shi motan ta wuce, Arab bata ma gan shi ba. Demo yana kallon fuskarta, Demo yana sake jin tsanarta na sake shigarsa. Motansa shi ma ya shiga ya ja ya tafi. Yana kallon nasu motan a gaban shi a haka har suka yi nisa, sai ya ga sun shiga wani hotel yayin da shi kuma ya yi gaba abun shi. Zuciyarsa abubuwa da dama take raya mishi akan Arab yayin da yake sake tur da ita a ran shi tare da jin kyamar rayuwarta da halayyarta. Ita kuwa Arab san ma baya gabanta tunda suka fito ta mamanta da shafinsa, ta mayar da hankalinta akan alhajinta sai nishaɗi suke yi. Suna tare a ranar har dare kamar ma cingom saboda ban kwana da suke yi za ta tafi. Shi yasa ma yake fanshe duk wasu kwanaki wai Da za ta yi ba ta tare da shi. Ita kuwa sai dariya take mishi saboda yadda ya susuce a kanta ya ƙi haƙura. Ta ce, "Alhaji, kar ka damu, in dai ni ce sai ka gaji da kasancewa da ni." "Ai ba haka bane baby, ni san ma bana so ki tafi ne. But idan kin yarda, duk inda zan je zan riƙa tafiya da ke. Zan sakar miki kuɗi har sai kin ce kin gaji. Fata na dai ki kasance da ni a duk inda zan je. Za mu riƙa tafiya tare, kin amince?" "Oh Alhaji, kar ka manta fa ni ina gaban iyayena ne, ba zai yiwu mu rinka kasancewa tare ko da yaushe ba. Ni ma ba zan so hakan ba, domin dai ba na son ka gundure ni. But zan riƙa ƙoƙarin zuwa a duk sanda ka buƙace ni, amma ba ko ina ba. Ka san ba zaman kaina nake yi ba, bambanci na da karuwan titi kenan." "I know there is no problem, that's why I say that, baby. But shikenan tunda kin ce haka. Amma idan zan riƙa yin nisa za mu tafi da ke, don ma na fi son ma kasancewa da ke akan kowace mace. Wallahi baby, ba zan taɓa gajiya da ke ba, don ke ta musamman ce. Ko ba a taɓa faɗa miki ba hakan in?" Ya ƙare magana yana jan mata jelan gashin kanta da ke jiƙe sharkaf da ruwa sakamakon wanka da ta yi. Ita kuma sai ta sake kwantar da kanta a faffaɗan ƙirjinsa tana cewa, "Na san da haka Alhaji, kai ma na musamman ne a gare ni, don ban taɓa samun abin da na samu a wurinka ba a wajen wani." "Baby, ai na ce miki ba kya da matsalan kuɗi, zan kashe miki ko nawa ne, kuma ko me kike so zan baki." Murmushi tai tana farin ciki, nan ta sanja salon hirar nasu. A haka suka kasance a ranar cikin nuna wa juna soyayya da ƙwarewa wurin sarrafa ta da shi karan kanshi inda take sarrafa shi. Zuwa washe gari kuwa ya saka aka tafi mata da motanta, an zuba kayan tsaraba da ya yi mata a ciki. Kasancewar bata iya mota ba har yanzu, shi yasa ma ya saka aka yi mata. Tana cikin motan direba yake ja a gaba. A haka ne suka isa garin Zaria. Arab na farin ciki saboda faran tafiya da tayo. Ta samu kuɗi wajen Alhaji gaskiya ba kaɗan ba, ko yanzu da za su taho ₦200,000 tura mata a cikin akawun ɗinta. Ya ce ga wannan. Cikin garin Zaria, Zaria City, lokacin da Arab ta koma da motanta duk sun bi sun ruɗe saboda ganin mota. Inna kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha dan daɗi. Bakinta ma ya ƙi rufuwa, faɗi take, "Wayyo daɗi, wayyo daɗin haihuwa kenan," take faɗa. "Yanzu idan ban haihu ba ta ya zan samu wannan arzikin? Allah na gode maka da ka bani yara waɗanda za su share min hawaye. Farin ciki sai gudana yake a gidana. Waɗansu kuwa hassada da ƙyashi ya yi musu yawa, sai dai kan su mutu wallahi. ‘Ya'yana sun yi gaba, nan gani nan bari, mahasada sai dai su haɗe zuciya su mutu. Allah ya yi wa ‘ya'yana goshin arziki. Wannan kaya haka nan gaba sai zuwa maka a duk sati-sati kenan. Allah na gode maka." Sai ta ɗaga hannayenta cikin farin ciki tana nuna godiyarta ga Allah. Yayin da Ummu da Zara sai ɗaga kayayyaki da Arab ɗin ta yo musu tsaraba suke yi, suna murna su ma saboda ganin kayan masu shegin tsada. Haƙiƙa ‘yar uwan tasu ta kankaro musu girma, sai tambayar ta suke, wannan wani irin mutum ne shi haka? Wani irin kuɗi ne yake da shi? Sannan me suke yi a can, da ina da ina kuma suka je? Ainan Arab ta zauna tana ta ba su labari abubuwa da suka yi da duk yawon da suka yi da Alhaji, sai dai bata sanar musu da haƙiƙanin zaman da suka yi a hotel ba. Kawai ta ce musu bikin abokinsa ake yi. Duk da ‘yan uwanta sun san cewa dole tana bashi kanta ne, don ita kaɗai ce a cikinsu suka san tana wannan ɗabi'ar. Su kawai iyakan irin soyayyan nan na shan minti ne, ba sa wuce haka. Daga nan sai su samu kuɗi abunsu. But yanzu ne Zara ta shiga sahunta, don ita ma tana mutuwar son saurayin nata ne. Ɗan gidan sarauta ne kuma shi take da burin aure. Ya yi mata alƙawarin aure, but sai ta bashi kanta. Shi yasa ma ta bashi kan nata. Domin ya ce mata in har ba za ta bashi kanta ba, to ba zai aure ta ba. Kawai ta bashi. Sai dai tun da ma suka aikata wannan al'amari ya bar ƙasar, bai sake dawowa ba. Kusan wata 2 kenan, a na uku yanzu ake. Suna waya har yanzu suna soyayya su, sai dai kan baya ƙasar ne, yana can yana karatu. Ya yi mata alƙawarin duk sanda ya dawo za su yi aure, don shi ma yana son ta sosai. Tabbas kuma ta ga alamar tabbas ɗin yana son ta, bai guje ta ba. Ita kanta Inna ita ma duk a ganin ta tsaban farin jinin yaranta da yadda ta koyar da su cin kuɗin samari shine yake tasiri, da kuma yadda take nema musu magani na farin jini saurayi ya sakar musu kuɗi. Bata san cewa yanzu duniyar ba na gishiri in baka manja ba ne. Shi yasa ma duk abin nan da za su yi ba za ta hana su ba, tunda ta san cewa ba su taɓa aikata wani kuskure ba, suna yin komai ne don ma su wanki garori in har suka kama garori ɗin.
Baba ko da ya dawo ya tarar da mota a waje, bai ce musu komai ba, harkan gaban shi kawai da yake, domin dai tunda ya ga yadda suke duba kaya cike a tsakiyar gida ya san cewa Arab ne ta taho da shi, kuma motan ma ya san cewa nata ne tunda yana jin inna tana magana. Shiru kawai yayi ya zuba wa sarautar Allah ido, tunda dai ya ga abun ya yi gaba, sai dai idan Allah ne ya so ya shirye su, kuma zai ci gaba da musu addu'a tunda shi kaɗai ne abun da zai iya. Allah ya sani, Allah ya sa kuma su gane gaskiya idan masu shiryuwa ne, fatansa kenan a koda yaushe tunda shi ne mahaifinsu, bai da abun da zai yi bayan wannan. Tabbas wannan haka yake, addu'a ita ce mafita kuma ita ce makami. Baya da wani abun da zai yi face addu'a. Allah kaɗai yake shiryarwa, babu wani mai shiryarwa bayan shi. Idan Allah ya ƙaddara zai shiryar da mutum, babu wani mutum da ya isa batar da shi. Idan Allah bai shiryar da kai ba, babu wani mutum da ya isa shiryar da kai. Allah ya datar da mu da rabo na alkhairi. Ma'asalamanku,